الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 136 a karatunmu na sunnatu makanatu fi tashri' Islami. Yau 29 ga watan 4, watan Rabi'ul Thani, bayan shekarar jata 47, bayan 400 da 1000, yau 21 ga watan 10, watan Oktoba, shekarar 2025. Yakon Allah za mu tashi a shafi na 395, 395 daga ɓangaren hagu, akhirul faqara, wato sakin layi na ƙarshe. Littafi irin nawa, shafi na 649, 649 daga ɓangaren hagu daga tsakiya. Wancan sati mun ɗauki bayani game da jerin gwano na malamai da malam ya kawo, ashabu kutubu sunna da immatuha. Farko sai fara da wato Imamu Abu Hanifa da kuma Imamu Malik, sai Imamu Shafi'i. Malam ya mana bayani game da tarihin Imamu Shafi'i da inda aka haife shi da inda ya tashi da kuma irin yadda ya samu wato baiwa ta harshe na harshen Larabci, ya ƙware a harshen Larabci. Sannan malam ya mana bayani game da tafiye-tafiyen da ya yi har ya samu makarantu guda biyu, makaranta tsohon makaranta shine fatawoyin da ya bayar lokacin da yake ƙasar Hijaz da ƙasar Iraq, da kuma makaranta sabuwa lokacin da zo ƙasar Misra, wanda bai fi shekaru 6 ya ba a ƙasar Misra, Allah ya ɗauki ransa. To nan ya jaddada ijtihadinsa da fatawoyinsa saboda tasirantuwa da wato ilimi na Imam Layth bin Sa'ad al-Misri ya samu. Malam ya mana bayani cewa Imam Shafi'i ya tasirantu da Muwatta Imam Malik, wanda autar wayar ma ya haddace ta kan yanzu wajen Imam Malik, sannan ya zo wajensa yana ɗan sha, bai haure shekaru sha kaza ba, ya sake haddacewa a wajensa, wajen Imam Malik. Imam Malik u'jiba bi, wato ya yi mamaki da irin samun Imam Shafi'i, wanda baiwa ce Allah yake sanya ta inda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Yau za mu ɗora inda yake cewa dauruhu fi difa'i an sunna, gudunmuwar da Imam Shafi'i ya bayar wajen kare sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda da mun karatun namu as-sunnatu makanatuha, wato sunna da kuma matsayinta a cikin shari'ar musulunci. Duk wannan a'imma ɗin sun kare sunna, ya rage nawa, ya rage naka. Me kai da kare sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Shin zuwan ka masallaci ayi sallah da kai, na filfili da kake yi, azumi da kake yi na farilla da na nafilfili sun wadatar? Ko akwai wani gudunmuwa da ake so ka bayar na yaɗa sunna da kare sunna? Na'am, akwai, musamman a wannan zamani da muke samun ƙalubale kala-kala. Sai ga mutum yana magana da irin harshenka, ya sa tufafi irin naka, yana kallon alƙibla irin taka, amma bai da sunna ba, ko kuma yana taɗe ta, ko yana mata mahangurɓa da suma, ko kuma mai mata tawili, bai yadda da ita ba. Kaga wannan matsala ce, a rikita musulunci kenan, za a lalata addinin Allah gabaki ɗaya, zai zama kamar addinin mushan. A samu wani group su haɗu su canza abin da suka ga dama a cikin ayar Ubangiji, su buga su publishing. To Allah kare addininsa da kare Alƙur'ani, sannan hayya a rijal, ya tanadi mazaje waɗanda suka kare wannan sunna. Tana cikin littattafai, ba ka da iko ka ce za ka canza Bukhari ko Muslim ko Tirmidhi, suna nan. To wannan kasantuwar littattafan nan suna nan na sunna, to lalle hujja ce qa'ima a gare ni, a gare ka, mutum ya kare sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wanda za mu zo bayan wannan littafi, idan majalisin bai kawo littafin ba, na samu wani littafin da shi ma ƙarin bayani ne game da wannan, kuma da ba da misalai kala-kala. Shi ma shafin sa kai wajen 300 da yankai. Wanda shi ma kare sunna ce. Ba zan faɗi sunansa ba har sai na ba ku sati 2 kun ba ku faɗi sunan littafin da za mu ɗora ba. Saboda haka malam ya ce dauruhu fi difa'i an sunna, gudunmawar da Imam Shafi'i ya bayar wajen kare sunna. Malam ya ce wal Shafi'i ada makanatihi al-fiqhiyya makanatun mumtaza.
Yace kaga Imamu Shafi'i banda matsayinsa na ilimin fiqihu, to yana da matsayi mai kyau ƙwarai da gaske inda ahlul hadith, a wajen malaman hadisi. Fa huwa allazi wada'a qawaid ar-riwayat, shine Imamu Shafi'i wanda ya sanya ka'idoji na riwaya, ya ba da definition, dokoki da tsare-tsare, ya ba da formula yadda za a gane riwaya kaza. Wa dafa an sunnati difa'an majidan, ya kare sunna kariya wacce take abin alfahari da sharafi, abin ayaba. Wa a'lana ra'yahu alladhi yukhalifu fihi Malikan wa Abu Hanifa, sannan ya bayyana ra'ayinsa a cikin wannan lamari na hadisi wanda ke saba wa Imamu Malik da Abu Hanifa. Wa huwa, ra'ayin da ke saba Imam Malik shine huwa anna al-haditha, cewa hadisi mata sahha bi sanadil muttasil, hadisi a duk lokacin da ya inganta ta hanyar isnadi cikakke haɗaɗɗe wanda babu datsiya a ciki, ilan nabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga ma'aiki sai da amincin Allah su ka tabbata a gare shi, ya ce yajibu al'amalu bi, ya wajaba kai aiki da shi ne, aiki da shi, min ghairi taqyidihi, ba tare da kai masa da baibaye ba ko ka rige masa ƙarfi, bi muwafaqati amali ahli Madina. Ba dole ba ne hadisi ya inganta sai ka ce ya dace da aikin mutanen Madina. Kaga wannan wa yake ba amsa? Malam ce kamar ishtarata Malikun, kuma da Imam Malik ya sharadi. Imam Malik wani sa'in, ba zan ce ko da yaushe ba, amma dai mafi yawa idan ya ga hadisi ya saba aikin malaman Madina, baya aiki da shi. Kamar hadisin sitta min Shawwal, duk da cewa akwai maganganun malamai akai, wani sun bashi uzuri akan cewa baya so wani su ɗauka su ɗau mai da shi addini, cewa duk lokacin da kai azumin watan Ramadan 29 ko 30, to kana gama shiga cikin sitta min Shawwal. Yace yin wannan sai zan bid'a. Ko da mun sunna ba a ce duk shekara sai kai ba, ai sunna ce. Ya kamata a bambance sunna da wajiba. Sunnar da kawai zaka dinga ta kullum ita ce sunnar da take da kwar ɗaya. Akwai sunna mai kwarkwar da yawa, akwai sunna mai kwar ɗaya wacce ba wata wato substitute, ba wani substitute game da wannan, ita ce kadai ta zo, to sai ka tayanta haka mutu. Ko kuma shi ilimin ka ya baka na wannan sunnar, baka da wata badil, baka da sunna ta biyu irin ta, sai ka tayi haka mutu, babu laifi. Amma sunna mai kwarkwar biyu, uku, huɗu, sai kai wannan, gobe jibi kai gata, jibi ka huta, alama cewa ba wajiba bace kenan. Wani suka ce baya so abin ya zama bid'a a dinga haɗewa, ko da wani ma ana yin sallah gobe ya haɗe, to kada wani ya zo ya ce ran sallah ma zai azumi, isa ma malai aka ce ya toshe wannan kafa. Wasu malamai suka ce a ya sarraha, na'am, ya sarraha cewa bai ga mutanen Madina suna yi ba. To haka hadisi ya inganta, sannan a dube shi da wata duba, kaga wani matsayi ne wanda yake Imam Shafi a nan ya saba Imam Malik, ya ce duk hadisi wato idan tasala sanaduhu wa sahha, ya inganta, shikenan za a aiki da shi, yajibu al'amalu bi. Aw bi shurut al muta'addida, ko kuma da sharadai masu dimbin yawa, allati ishtarataha Abu Hanifa, ko sharadan da Imam Abu Hanifa ya bayar masu dimbin yawa, daga cikin su kasance sun dace da ra'ayi na kiyasi, sannan ko ya kasance sun zo ta hanya mashhura, fiqat din su ma an tabbatar da su mashhurai ne, kuma hadisin istifada ya shahara a wajen mutane, ana amfani da shi. To a nan sai a amfani da shi ko da khabar al-ahad ne. Malam ya ce bi zalika kana fi janibi ahli al-hadith mimma ja'alahum yutliquna alayhi laqab Nasir as-Sunnah. Yace da wannan lamari na Imam Shafi'i wanda yi da kuma abin da yake da alaka da ahli hadith, gudunmuwar da ya bayar, sai malamai suka rada masa suna da sunan shine Nasirus Sunna, mai taimakawa sunna. Wa fil haqqi, ya ce da gaskiya idan aka yi batu akan wannan, anna risalatahu, littafin sa mai suna ar-risala, abu husahu fil um, da kuma binciken da ya a cikin littafin sa al-um, wani manyan manyan littattafan sa risala da kuma wato kitabul um, min athmana ma allafahu al-ulama difa'an an hujjiyyati sunnati wa makanatiha fi tashri'i bi uslubin qawiyyin jazm. Yace wannan littattafai guda biyu daga cikin littattafai mafi tsadan littattafan da malamai suka rubuta difa'an an hujjati sunna, wajen kare cewa lallai sunna hujja ce, wajen tabbatar da ita da aiwatar da ita, wa makanatiha, da matsayin sunna, fi tashri'a, cikin shari'ar musulunci, bi uslubin, da wani uslubi mai ƙarfi, jazal, wanda baka da iko kai inkarin sa saboda ƙarfin sa. Sannan mala ce wa adillatin damighatin qahira, da kuma dalili mai keta ƙwaƙwalwa, shine damigha, mai zuwa dimag, mai zuwa ƙwaƙwalwa, qahira, mai ruguzawa. Haka Imamu Shafi'i yake da hujjoji ƙarfafa wanda malam ya ba misalin su Kwanakin baya da makaranta, ina jin bara kenan, wajen yadda yake magana akan wato hadisin ahad da aiki da shi, yadda yake mujadala da mutane, zaka ji uslubun sa qawi da hujjojin sa qawiyya. Yace wala yunkiru kullu man kataba fi mustalah alhadith. Yace kaga duk wanda ya rubutu a cikin mustalah alhadith wa fi mabahith as-sunnah wal kitabi min ulama al-usul, da kuma wanda suke bincike a cikin ilimin sunna wal kitab, da kuma littafi wanda yake na malaman usul ne, ya ce ba za su inkari ba akan cewa lallai annahu madinun lishafi'i fi ma katab, cewa lallai duk mutumin da ya rubutu a baya Imam Shafi'i, to Imam Shafi'i na bin sa bashi. Madinun lishafi'i fi ma katab, wato kai ka ce kwaikwayo waye daga wajen Imam Shafi'i na daga abin da ya rubuta. Wa min huna kana sahihan, ya ce daga wannan guri za mu ga lalle wannan batu ya inganta. Ma yaqulu Muhammad ibn Hasan, abin da Muhammad ibn Hasan yake cewa in takallama ashabu alhadith, ya ce kaga idan malaman hadisi suka yi magana ko mazuwa hadisi suka yi magana yaumin a wata rana, ya ce fa bilisanin Shafi'i. Ka sani duk ranar da malaman hadisi ko mazuwa ilimin hadisi suka yi magana a cikin ilimin hadisi, a fannin hadisi, to sun magana ne bilisanin Shafi'i, da harshen Imam Shafi'i, to shi ya fara. Kuma qalahu az-Za'farani, haka abin da Imam az-Za'farani ya faɗa, ya ce kana ashabul hadisi ruqudan fa ayqadhahum ash-Shafi'i. Yace mazuwa ilimin hadisi sun kasance suna kwance, suna kashin gide ko suna bacci ma, fa ayqadhahum ash-Shafi'i, sai Imam Shafi'i ya tashe su, ya farkar da su, ya wayar da su da littafin sa a risala da kuma kitabul. Wa min huna, ya ce daga nan ajallahu ulama'ul hadith, malaman hadisi suka dinga girmama shi, suna wato burin kinta shi, wa zakaruhu bi kulli khair, suka ambace shi dukkan wani alkhairi. Fa qala fi Ahmad bin Hanbal, Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa game da shi, ma ahadun massa bi yadihi mihbaratan, ya ce ba wani ɗaya daga cikin mutane wanda hannunsa ya taba tawada, wala qalaman, ko taba alqalami, illa wal Shafi'i fi raqabatihi minna, face sai a wuyan wannan mutumin nan da hannunsa ya taba tawada ko taba alqalami cewa akwai wani alkhairi wanda Imam Shafi'i ya masa, akwai wani alkhairi da Imam Shafi'i ya masa wanda ke rataye a wuyan wannan mutum. Wa yaqulu, yake cewa ma alimna al-mujmala min al-mufassal, ya ce ba mu san hukunci cewa wannan nassi mujmal ba ne. Me mujmal? Shine nassin da ya zo a dunkule, a kira shi da suna mujmal. Yace ba mu san wannan bayanin. Min al-mufassar, na daga wanda aka fassara shi, shine aka yi tafsilin sa kamar mufassal kenan. Yace mun san bambancewar hukuncin wayannan abubuwan ba. Wala nasikha hadithi Rasul sallallahu min mansukhi, ko kuma mu gane wannan hadisin ya goge wannan hadisi daga cikin hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, hatta jalasna Shafi'iyya, har sai da muka zauna wajen Imam Shafi'i. Wa qala Abdurrahman bin Mahdi, yake cewa lamma nazartu risalata lishafi'i, ya ce a yayin da na yi duba na karanta risala, littafin risala na Imam Shafi'i, adhalatni, ta ban mamaki ƙwarai da gaske. Yace li'annani ra'aytu kalama rajulin aqilin fasihin nasih, to na ga maganar wani mutum mai hankali, mai fasaha, mai yin nasiha, mai ilmantarwa. Yace fa inni la aksuru du'a ala, ya ce wallahi ina yawaita yi masa addu'a, to da ya ƙaru da shi ya samu ilimin da bai taɓa ganin irinsa ba. Wa qala al-imam al-Karabisi, shi ma yake cewa ma kunna nadri mal kitabu was sunna, ace wallahi mu ba ma bambance wasan kitabu da sunna ko ilimin da yake zurfafa a cikin kitabu da sunna ba mu sani ba, hatta sami'nahu min ash-Shafi'i, har sai da muka ji wannan batu daga wajen Imam Shafi'i. Yace wa ma ra'aytu mithla ash-Shafi'i wala ra'a ash-Shafi'i mithla nafsi, ya ce ni ban taba ganin mutum irin Imam Shafi'i ba, kai shi ma kansa Imam Shafi'i bai taba ganin wani irinsa ba. Wa ma ra'aytu afsaha minhu wa a'raf, ban taba ganin mutumin da ya fi shi fasahan magana ba da kuma sani. Kaga wannan batu ne da yabo da aka yi masa ƙarshe, wanda sai dai mu ce rahmatullahi ala Shafi'i. Yasa za ka ga har yanzu alkhairinsa ana ambatansa. Daga ciki zaman da muke karanta wannan labari game da shi, inda tsiyayi shi ma haka za a dinga ambato, amma ga shi alkhairi ana ambato. To Allah ka ba mu ikon yin alkhairi wanda zai gudana har Allah ya ɗauke ƙasarsa. Malam kamar yadda ya saba zai mana bayani game da mazhabarsa. Duk da cewa malaman nan ba wanda ya zauna ya ce zan kafa mazhaba, babu. Daga cikinsu akwai wanda ya yi wa ɗalibansa training, kamar Abu Hanifa. Na ɗalibansa guda 40, Daga cikinsu akwai 10 mafi kusanci zuwa gare shi. Ya tsara kayansa da yadda yake ba da fatawarsa. Za a iya kawo tambaya, sannan a yi bincike a kai, sannan a zo a gabatar masa da ita, sannan ya duba. Shi ma zai iya bijirar da tambaya tsakaninsu. Wannan tsarin su ne suka gabatar, amma ba da niyyar kafa wata mazhaba ba. Imamu Malik shi ma haka, bai kafa darasinsa don ya nuna wata mazhaba ba. Iyakaci dai ɗalibai suna zuwa, yana ba su littafansa Muwatta, yana karantar da su lokaci mai tsawo. Wani shekara 40 yana ba da wannan ilimi, amma ba da niyyar kafa mazhaba ba. Haka shi ma Imamu Shafi'i bai yi haka ba don ya kafa mazhabarsa, duk da cewa da ya koma ƙasar Misira, a nan ne ƙarshen abubuwansa da suka kasance, amma bai ce dai zai kafa mazhaba ba. Amma da mai mazhabarsa ta dogara shine usul mazhabi. Kan usul mazhabihi ka usul al-a'immati al-akharin. Yace madogara da shika-shikai wanda mazhabarsa ta dogara da su, ya ce ka usuli a'immati al-akharin, da sauran limaman da muka sani wanda aka mana magana akan su, kamar su Abi Hanifa da Imam Malik. Menene aikin su? Me shika-shikan? Me madogarar? Yace al'amalu bil kitabi was sunnati wal qiyas wal ijma'. Awwa ne guda huɗu: aiki da alqur'ani, aiki da sunna, aiki da qiyasi, aiki da ijma'i. Illa anna amalahu bis sunnati kana awsa da'iratan min Malik wa Abi Hanifa. Sai da yadda shi Imamu Shafi'i kuma yake aiki da hadisai, wato abin ya fi faɗi akan yadda Imam Malik da Abi Hanifa suke amfani da hadisi a cikin mas'ala ma ce min nahiyatil akhdhi bi khabar al ahad, musamman wajen aiki da hadisin ahad. Sharaɗan da su suka bayar game da hadisin ahad, shi Imam Shafi'i bai bashi wannan sharadi ba. Imam Malik sai hadisin ya kasance ya muwafaqa da aikin mutanen Madina, shi kuma Abu Hanifa ya kasance ya zo daga ruwat ne, an san su thiqat tabbatatu, sannan hadisi zama mustafidan mashhuran, ya shahara an san shi, sannan kada ya saba wa ra'ayi sahihi ko kuma ijtihadi wanda yake tabbatacce. Malam ya ce wa kana adyaqu da'ira min nahiyati rafd al-amal bil marasil. Amma kuma shi Imamu Shafi'i ya fi matse lamba, ya fi nuna shidda da tsanani wajen aiki da hadisi wanda yake mursali. Hadisi mursali shine an yi bayani akan sa, wanda tabi'i ya cire sahabi ya ce Annabi sallam ya faɗa kai tsaye. Sai dai illa idza kana mursal kibar tabi'in, yadda ne kasance wannan mursal din daga cikin marasil ne na manya-manyan tabi'awa. Malai ba da misali kamar Sa'id ibn Musayyib, wanda shi an kasance mafi yawa in ya kawo shi mursali dama ba shi da matsala. Wa min usulihi, daga cikin usul ɗinsa shi Imam Shafi'i, al-istishab, wa qad akhadha bihi al-hanafiyyatu fi ad-daf'i la fi al-ithbat. Su Hanafiya sun amfani da lafazin al-istishab ko kuma wannan ka'ida ko kuma doka ko hujja ta istishab wajen me? Wajen korar da abu, ba wajen tabbatar da shi ba. Wanda menene al-istishab? Shine wato malamai suke cewa ja'alul halati sabiqati dalilan ala al-halati al-lahiqa, shine kai amfani da wani dalili wanda ya gabata akan wata matsala ta abku a yanzu. Idan wani abu ya kasance a yanzu, ana neman hukuncinsa, babu hukunci, to sai ka duba wani abu ne ya kwatankwacinsa, kaga ya so ya kama da kiyasi kenan, sai ka ɗauki wani hukunci sai ka ɗora masa. Yasa yake da definition kala kala. Wasu malamai suka ce baqa'u shay'i ala hukmi as-sabiq, shine abu ya kasance a bisa hukuncinsa wanda ya gabata, ma lam yughayyiruhu mughayyirun shar'iyyun. Idan kasance ba a sa wani abu na shari'a da ya canza shi ba, sai a ɗauki hukuncin jiya a ɗora masa. Kamar mutum ne yake zuwa wajenka, kake ba da saƙo, sai aka ce za a turo maka mutumin nan ka baya saƙo, amma idan wani ne kar ka baya saƙon, sai wani ya zo wanda ba na jiya ba, ba za ka ɗauki saƙon da kake bayarwa jiya ba ka bashi, saboda ba shi ba ne. Amma idan ya sake zuwa, wani ya zo wanda ka bashi jiya, zai ce, "Kai ne daman na jiyan nan, to ungo," sai ka bashi saƙon, ko da ya canza kama ya canza siffa. To akwai misalai kala kala, a gurguje zan ba da misali kamar al-istishab. Misali na farko, al-mukhaddirat, drugs, ƙwaya da abubuwan shaye-shaye. Babu wani nasi a Qur'ani ko hadisi da suka ce ƙwaya, cocaine ko kuma wato wiwi haramun ce. Ba ka taɓa samun aya ba ko hadisi. To amma sai mu duba mu gani a cikin kitabu da sunna akwai wasu lafazuzzuka da suka nuni zuwa ga wasu abubuwa munana suke cutar mutane, ko aka hana mutum ya fada inda abin nan zai cuce shi, ko ya halaka ko ya kashe kansa.
Daga cikin wannan ayoyin Allah yake cewa me? Wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawukanku. Sannan Allah yake cewa yuharrimu alaikum al-khaba'ith, Allah yana haramta muku abubuwa munana. Tabbas wiwi abu ne khabith ne, mummunan abu ne. Wani abun ma ɗaci gare shi, wani abu ma barci gare shi. Amma sai ga mutum dan bala'i sai ya sha, kamar whisky da ake faɗa. Ni ban taɓa ganta ba kuma bana fata na ganta. Amma wanda suka ganta suka sha ta sun ce ɗaci gare ta, mai kama baki, mai kama wuya, mai kama ciki. Amma dan bala'i sai an sha. Ga wannan khabith ne, abu mugu ne. Sannan khabith bi ma'ana abinda zai haifar. Mutum ya kisa, ya ɓanna, ya saba Allah, saboda duk ya zama khabith. To kuma shari'a take cewa an sallama ta la darara wa la dirara. Babu cuta, babu cutarwa. Haka wannan min babul istishab aka ɗauki wannan hukunci. Istishab Malikiya da Shafi'a sun amfani da shi wajen hukunci su, hujjoji ne gare su. Amma Abu Hanifa bai amfani da istishab ba. Sai dai mun ji an ce Hanafiya ta amfani da istishab wajen korewa ba wajen tabbatarwa ba. Suka ce Allah ga misali mutum ne ya rasa ruwa sai ya taimama. Sai da ya kabbara sallah yana sallah, sawa'un ya raka'a ko bai raka'a ba. Almuhim sai aka ce ga ruwa. A wajen Malikiya ya ce, Imam Maliki ce ya tamada sai ya ci gaba, ay yastamir fi salati. Yace istishaban, wato an goyo ko an bakunci ko an abokanci hukuncin a yanayin da ya shiga sallar na aune yanayi ya shiga. Suka ce ya shiga sallah ne a bisa yanayi na inganci. Saboda me yayi taimama, kuma taimama tana halatta sallah. To da haka ya kabbara, tunda haka ne istishaban lidhalika yastamiru fi salati. Shi Abu Hanifa ya ce a ya ce yaqta, zai yanke sallarsa. Saboda mai sallah tana ɓaci ne a lokacin da aka ce ga ruwa bai da hujja anan. Shi kiyasin da yi, wato ruwa baya ɗaukan, ba a kautar da hukuncin ruwa a kawo masa wani badil. Da cewa aka yi ya halatta ga ruwa nan muka yi taimama, haka da sai a ce idan mutum na sallah da taimama ruwa ya zo sai ci gaba da sallarsa. Amma tunda taimama tsare ce, wato wani abu ne na emergency, na gaggawa, a bisa lalura aka yi shi, to suka ce ba zai ɗauke hukuncin ruwa ba, saboda ruwa asali ne. Kaga wannan kiyasi ne da ijtihadin da ya saba yi kuma yi, rahmatullahi alal jami'. To kalli mafi inganci, hadisi ya tabbata ga wannan sallah. Lokacin da sahabbai suka je suka rasa ruwa suka taimama, da hadisin Hudhaifa yace tamarraktu ka tamarrukul ba'iri, yace ne birgima kamar yadda wannan ba'ir yake birgima. A wata ruwayar himar, yadda jaki yake birgima. Sallam yayi murmushi. A wata ruwayar yace fika an taf'ala bi yadayka hakaza, yace kawai abin da zaka yi shine ka shafa ƙasa, ka shafa. Yace alayka bi sa'id at-tayyib, ka samu tsandaurin ƙasa kai taimama shikenan. Bai umarci shi ya sake sallah ba. Da ya zo gari ga ruwa nan, da a ce ruwa zai ɗauki hukuncinsa tun na farko, sai a ce sallar ka ta ɓaci tun da ka samu ruwa sai ka gyara. Misali na uku a gurguje shine mutum ya sa tufafi, tufafin nan a jikinsa akwai alhariri. Me alhariri? Silk. Silk irin tufafin ne mai tsada, akwai shi mai tsada, za ga mata suna sa shi. Ya halatta mata su sa. To amma sa tufafi mai asalinsa a shari'a? Sa kayan ƙawa mai kyau, ka sa shadda mai gagara gasa, mai sunanta ɗayan nan, mai ɗago ɗagon nan, ita ce gagara gasa ko? To, ko leshe ko wani abu kasa, ya halatta a musulunci kasa. Amma mai tsada kasa. To haka shine asali, tunda shari'a ta halatta, la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum. Kar ku haramta abubuwa da Allah ya halatta muku. Kar ku yi haka. Kada mutum ce bai sa kawo, kada a ce ya sa haram. Kada a ce ya sa zina. Sai dai idan mutum sun yi sa kayan ne zai girman kai, zai ga yafi kowa. Kana hura hanci, kana tattakawa ɗaya bayan ɗaya, to wannan kayan tufafi sun sa maka khuyala da girman kai, ba kyau mutum ya sa. To duk mutumin da yake girman kai, Allah zai durƙuna hancinsa ranar gobe kiyama a ƙasa. Za mai da su ƙanana ana tattaka saboda girman kansu. To sa tufafi mai kawa mai ado ya halatta ai maka ado tun daga nan inda babu tabzir, wala tubazzir tabzira, har ƙarshen babbar rigar Babu laifi inda babu almubazzaranci. In kuma da sharadi ka ba makwabtanka da iyalanka. In baka ba su ba ga akwai haɗari, kana tafiya almajiri na maka ce Allah ya isa. Ya danganta ta tafi ka ta ba tafi ka ba. To ya halatta mutum ya sa zina. Qul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadi wat tayyibat min ar-rizq. Qul ka ce musu man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadi. Wane ne zai haramta zina, kawar da Allah ya fitowa da bayansa? Wat tayyibat, abuwa da haɗaɗa, min ar-rizq, na daga arziki. Ka ci mai kyau kayan da kuɗin ka, ka ci. Kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu. Ku ci ku sha. Ya ka ci, kada ka ci ne ka hana makwabcinka. Ka dinga soye soye kullum ana jin farfesu, makwabcinka shi kuma ya ta jin ƙanshi. Shine abin da ba a so. Amma inda zaka ba su a raba, makwabta nawa gare ka? Yasa mutanen mu suke, mutanen turawan nan suke wannan abu, sai su zo can Nasarawa mallam bayan gari. Daga gate din kafin ka zo round about din tafiya ce. Daga round about din kafin ka je main house din tafiya ce. Saboda duk abin da za a yi makwabta ba su ji labari. Ka ce kai kare da iyalanka ku mutu tare. Allah ya mana afuwa. Daga a gurguje ya halatta mutum ya sa ya ci kaya mai daɗi. To ashe asali a shari'a an haramta mutum ya isa alhariri. To sai dai kuma banda namiji. Sallam ya haramta namiji ya sa alhariri. Sai ce istishaban. To idan mutum ya zo sa riga kamar da ake adan nan, irin adan nan alga misali, sai a sa masa silk a nan. Ko a hannu sai a masa silk. Ko zaren a amfani da shi, sai a ce asalin rigar ta halatta kasa. Amma alharirin da kasa shine bai halatta ba, istishab. To wannan a taƙaice shine kan misali da malamai suke amfani da shi wajen istishab. Mana ya ce walam yunqal an Shafi'i min alhadith kitabun mustaqil. Yace ba a rawaito cewa Imam Shafi'i da wani littafi mustaqil mai zaman kansa a cikin hadisi, amma tunda ya littafin arsala, ya littafin al'um, sai dai ya ce a cikin hadisi littafin illa Musnad Shafi'i, da wani littafi mai suna Musnad Shafi'i. Riwayatu Abi al-Abbas al-Asam, ta riwayar Abu al-Abbas al-Asam, wa Sunan Shafi'i, da kuma riwayar Sunan Shafi'i, riwayat at-Tahawi, wa yadhharu annahu min istikhraj talamidi. Yace in ka duba wanda ga cewa lalle ɗaliban su ne suka fito da wannan hadisai, la min ta'alifi, ba Imam Shafi'i ne ya talifanta su ba. Kama huwa al-halu fi masanid Abi Hanifa, kamar da batu ya riga gabata game da Musnad Abi Hanifa, ba shine zauna ya ce ga musnadi ba, wannan musnad nawa ne, ni na rubuta shi, a yasa aka samu bambanci wajen masanid. Wa dhalika li'annahu lam yajlis, Imam Shafi'i shi ma bai zauna ba litahdith dan ya dinga ba da hadisi yadda Imam Malik yake yi, ko Imam Zuhri yadda yake bayarwa, ko Imam Ahmad bin Hanbal da yake ba da hadisi, bai irin wannan ba. Kama hiya adatul muhaddithin, kamar da yake shine al'adar malaman hadisi. Wala uniya bi jam'i riwayati, kuma bai damu ba da tattaro ruwayoyin hadisai kala kala, wa turuq, da hanyoyinsu, kama unu bi zalika, kamar da malaman hadisi kula da wannan, suka ba da muhimmanci wajen kula da jam'o'i da ruwayar da hanyoyin hadisai kala kala. Sai ga malami ya samu hadisi ɗaya, yana da hanyoyin hadisi ɗaya tak, hanyoyi wajen 200, hadisi ɗaya. Hadisi ɗaya kaɗai da yake magana akan matsala ɗaya, ya tattaro hanyoyinsa wajen guda 200. Yasa malamai suka ce bai kamata malami ya ba da fatawa akan hadisi sai ka tattaro hanyoyinsa, turuqahu. Wani suka ce 150, su ce 200. Wa innama huwa imamun, sai dai shi Imamu Shafi'i liman ne, mujtahidu, mai ijtihadi, yabhathu fi sunna, wanda ke bincike a cikin sunna, an kulli ma yumkin, na daga duk abin da zai yi, an yakuna aslan, wanda zai zama asali, min usul at-tashri', ya zama na asali wanda za a dinga dogaro shi wajen kafa shari'ar musulunci. Bincike yake a cikin sunna, risalarsa bincike ce, umminsa bincike ce. Fa huwa yatlubu al-haditha, kaga Imamu Shafi'i yana neman hadisi ne, na bincike game da hadisai ne, li yakuna nawatan, dan wannan hadisi zama wato ƙwaya ce, li ijtihadihi wa fiqhihi, wajen ijtihadinsa da fiqhunsa. La li yamla bihi al-kararis was suhuf, baya neman hadisai ne dan ya cika takardu da kuma wato kurasat, takardu wanda aka rubuta su da fatu, da cika su da bayanan hadisi. Yace wa hadha huwa al-farqu bayna al-muhaddithin al-munqati'in lit-tahdith. Yace wannan shine bambanci tsakanin malaman hadisi wanda suka yanke tsari, suka dukufa wajen rawaito hadisai dan su bayar, bainal a'immati al-ma'niyin bil fiqh wat tashri', da kuma malaman da suka limamai ne suka shahara wajen kula da ilmin fiqh da shari'a. Malam ya kasa mana malamai gida biyu, akwai malaman da su hadisi suke bayar, su haddace su bayar.
Yanzu na qala haddathana shaykhuna wani, haddathana an fulan, ya gama ya sake ci gaba, haddathana kaza kaza. Haka wannan malamin hadisi ne, muhaddisi ne. Akwai malamin da shi hadisin in ya ɗauko shi guda ɗaya sai ya faffasa shi, ya zakulo abin da za a yi zakulo daga ciki, sannan a tambaye shi masail nan gaba da hukunci da shi da wannan hadisi. Wannan shine ƙarshe game da tarjamar Imam Shafi'i. Za mu shiga na huɗu, ya ce rabi'an al-Imam Ahmad bin Hanbal. Mana ce min sanati 64 ila 241, wato shekarun da yi daga shekara ta 164 zuwa shekara ta 241. An haife shi a shekara ta 164, Allah ɗauke sa a shekara ta 241 ta yi jama'a sallallahu alaihi wasallam. Yace hayatu wa makanatu al-ilmiya, rayuwarsa Imam Shafi'i da kuma matsayinsa na ilimi. Sai malam ya fara da alkunyarsa, ya ce huwa Abu Abdullah. Imam Malik ma Abu Abdullah, Imam Bukhari shi ma Abu Abdullah. Wannan alkhairi ne mutum ya sa sunan ɗansa Abdullahi, baban Abdullahi. Ya sunansa Ahmad bin Hanbal Ash-Shaybani, daga kabilar Bani Shayba. Wuri da fi Baghdad, an haife shi a garin Baghdaza santa 64 ba'da al-mi'a, a shiga ta 64 bayan shekara 100. Wa biha nasha'a wa tara'ara, a garin Baghdad ya taso ya rayuwarsa. Hadara fi awwal talabihi majlis Abi Yusuf sahib al-Imam Abi Hanifa. Nace a farkon neman ilimin sa tun yana yaro ya je majalisin Abi Yusuf, sahibin Imam Abi Hanifa, wato da cikin manyan ɗaliban Abu Hanifa An-Nu'man. Thumma intaqala ila talab al-hadith, sannan ya canza wato makaranta sai kuma neman hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa ma zala yajiddu fi talabi, bai gushe baina ba da himma wajen neman ilimin hadisi. Wa yalqa shuyukha wa yaktubu anhum, ya dinga haɗuwa da manyan malamai na hadisi, yana rubuta da gare su, hatta balaga dirwata, har sai da ya kai tsololuwa, ya kai ƙarshe fi hifz sunna, wajen kiyaye sunna, wal ihatati biha, da taurota. Wa hatta asbaha imam as-sunnati fi asri, har sai da ya zama shine limami na sunna a zamanin sa, ghairu munaza, ba shi da wanda zai masa jayayya. Akhadha an ash-Shafi'i al-fiqh awwalan, farko ya ɗauki ilimi fiqh wajen Imam Shafi'i. Thumma akhadha ash-Shafi'i anhu al-hadith, dan cikin Imam Shafi'i ya ɗauki ilimin hadisi daga wajensa. Yasa Imam Bukhari ke cewa la yakunu al-muhaddith muhaddithan, malamin hadisi baya zama muhaddisi hatta ya akhudha mimman huwa fawqahu, thumma mimman huwa mithluhu, thumma mimman huwa dunahu. Sai ka ɗauki ilimai wajen guda uku na sannan ka zama malami. Ka ɗauki ilimi wajen wanda ya fika shekaru da sani, sannan ka ɗauki ilimin da yake matsayin ku ɗaya a shekaru ko matsayin ku ɗaya a ilimin, sannan ka ɗauki ilimi wajen wanda ka fi shekaru ko ka fi shi ilimi, to sai ka samu ilimi mai albarka. Amma idan ka girman kai a ɗaya ko ka ki kula da ɗaya, to mutum bai samu ilimin da ake buƙata ba. Malam ke cewa wa min talamizihi al-Bukhari wa Muslim. Daga cikin ɗaliban Imam Ahmad akwai Imam Bukhari da Muslim. Wa kana min al-wara'i والزهد والأمانة والتشدد في الحق على جانب عظيم. Yace ya kasance ya kai wani matsayi mai girma wajen wara, tsantseni shine wara. Daga cikin wara suke cewa mutum bai sa ƙananan kaya ba, kamar kan da ka hadace Qur'ani ba za ka fito kanka babu hula ba, saboda wara. Wanda kwanyin Allah ya bata maganarsa, ta haddace maganar Allah, ko ta tafi ba hula ko baka lulluɓe ba, sai su sa mayafi ko sa rauni su rufe dai. Wannan daraja ce Allah ya bayar, ba ka buɗe ba. Ɗaukin wara, kana limami ko kana malamin addini ko kana so ka haddace Qur'ani, ba ka sa ƙananan kaya ba, sai ka sa kaya mai mutunci. To da in za ka je guri mai mutunci, kayan mutunci kake sa. To wannan bai wanda Allah ya baka da kake nema ka samu mutunci ne. Ba za ka ci rake kana kan keke ba, kana shan rake, sai ka haɗa accident misali. Halal ne shan rake. In kana tafiya ka sha rake babu laifi, bahi ne. Ba bai sha rake na tafiya ba, bai cike ɗaya tafiya, bai dinga cin cingan ba ɗas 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 yadda mata suke yi. Ba za a ganka inda za a tume ka ba ko a maka mummunan zargi, kamar ka zauna akan kwalbati, kwalbati kuma kowa yana wucewa, me kawa ne wane me yake a wajen nan? Ko daba, majalisi na mutane, kowa ya zo, Da mai hankali da mara hankali, da mai addini da mara addini, a ganka a wajen. Ko a wajenka, ko a ganka a wajen hajiya mai waina, hajiya mai sinasir. Ka baje ciki, masha Allah, halal ne ka ci. To amma ba zai irin wani cin a waje ba saboda wara, tsantseni. Tsantseni. Wazuhud, da gudun duniya. Duniya ba ta dada shi da ƙasa ba. Baya damuwa sai ya tattaro. Irin su bayan Allah in aka ba su zakka sai su raba gida biyu. Wannan kuɗin rabin kwana nawa zai mana? Ta ce kwana 5 abinci, ragowar sai a yi sadaka da shi. Haka salaf suke. Ba su ajiye wani kuɗi extra ya zauna yana hutawa ba abin da yake. Wanda za ga wani account ɗinsa uku, wani bakwai. Kuma ka tambaye shi ya faɗi lambobin ba zai iya faɗa ba. Ba haram ba ne shi ma ka samu lamba account guda 20, 30, ba haram ba ne. Inda Najeriya ta baka dama kuma bai saba musulunci. To amma kuɗin har nawa ne har da zaka samu account daban-daban? Sai a suspicion ɗinka a samu suspicious abubuwa ana gaya maka. Allah kiyaye. Amma ba haram ba ne. Wal amana, da amana ta ilimi da ta addini. Wat tashaddud fil haqqi, da nuna tsanani wajen gaskiya. Gaskiya ta zo kai tsanani ka riƙe ta kam. Duk abin da za a faɗa maka, ko bulala da za a, ko za a kulle ka, ko za a kashe ka, ka riƙe gaskiyar nan. Gaskiyar tana bakinka, ka mutu da ita. Malai ta'arrada li mihnati khalq alquran. Ya samu kansa cikin jarabawa ga wannan matsalar da Mu'tazila suka yada cewa Qur'ani halittacce ne. Yace a Qur'ani kalamullah ghair makhluq. Qur'ani halitta magana Allah ce, ba halitta ta akai. To dan kace Qur'ani magana Allah ce an halicce ta, to da yalzam minha an takhruja min al-makhluq. To duk abin da yake halittacce ne zai fito daga wajen halittacce. Sai suke cewa ai kalami bil Qur'ani makhluq. Ai tunda ni nike kanta Qur'ani ai makhluq ne. To da ni halittacce ne ko murya ta yanzu Qur'ani da na karantawa kaji ya karanta, ni ne na karanta. Haka ni makhluq ne, kaga wannan makhluq ne. A ba haka ake nufi ba. Wannan tawili ne. Sai san gaskiya. Qur'ani na asalin ake nufi. Kalamullah. To ya fada cikin wannan mihna, ya dage a sa ra'ayinsa. Har munazara an yi da shi wajen khalifa. Kuma Allah ya bashi nasara. Amma da ƙarshe a zamanin Mu'tasim sai da aka daure shi aka masa bulala. Ake ganin kamar ya samu internal bleeding ma saboda bulalar da aka yi masa. Kuma wannan cutar ita jawo Allah ya ɗauki ransa. Haka duk bayan Allah nan suke sai ga Allah ya sa musu wata mihna, wata jarrabawa, ta taɓa imanin su sannan Allah ya ɗauke su. Ko a kullewa ne ko a dakewa ne, haka Imamu Malik shi ma. Haka Imamu Shafi'i shi ma aka ɗauko tun daga Yaman aka kawo shi zuwan khalifa, aka ce yana da'awar Ahlul Bait. Sai an haɗa limami da hukuma, haka ake. Mana ce wa sabara alaiha, yayi haƙuri a bisa wannan. Har cewa idan yana da addu'a karɓaɓɓiya, kuma ya sani in ya roƙa Allah yana bashi. Amma ya tawazu, ya kankan da kai ce da yana addu'a karɓaɓɓiya da yayi ta akan Mu'tasim. Wanda Mu'tasim ne sai aka dake shi, aka kulle shi, aka wulaƙanta shi. Mana ce wa sabara alaiha منذ ahd al-ma'mun hatta al-mutawakkil. Tun zamanin Ma'mun ake wannan matsala har zamanin Mutawakkil. Fa kana li mawqifihi al-azim, ya ce kaga matsayin da ya tsaya da dagewar da yi mai girma, asalun Khalid, tasiri wanda yake dawwamamme fi tathbiti qulubil jumhuri ala al-haqq. Wani tabbatar da zukatan jamahir na al'umma masu ɗimbin yawa wajen tabbatuwa akan gaskiya. Ka riƙe gaskiya, a dake ka, a zage ka, a ci maka mutunci, ka dage akan wannan, haka mutane. To wannan shine abin da ake so. Mala ce wa qad zada thabatuhu ala al-mihnati fi nazar al-muslimin. Hakika tabbatuwar da yi akan wannan gaskiyar ya ƙara girmama a wajen musulmi. Makanatuhu fi qulubihim, da kuma matsayinsa a zukatansu ya ƙaru. Wa i'tirafin bi imamatihi, sannan da furucin da suka yi cewa shine limamin Imamu Ahlus sunna, wannan abin ya sake bazuwa a cikin zukatansu saboda sun ga yadda ya dage akan gaskiya, sai dai a kashe shi akan cewa Qur'ani magana Allah ce, ba laita ta akai ba. Wa shahadatul ulama'i fi haqqi kathiratun mutawaffira aw mutawafira. Shahadan malamai da shaidar da suka yi masa suna nan da yawa akan sa, suna da yawa mutawafira, ana samun ta a ko ina a cikin littattafai Na wanda suke magana akan tarajim na malamai. Yace wa hasbuka, ya ishe ka, qawlu Shafi'i, magana Imam Shafi'i rahimahullah. Yace kharajtu min Baghdad, na baro ƙasar Bagdaza, wa ma khalaftu fiha rajulan, ya ce ban bar wani mutum ba, afdala, wanda yafi falala, wala a'lama, ko yafi ilimi, wala arwa, ko yafi gudun duniya, wala atqa, ko fi tsoron Allah, min Ahmad bin Hanbal. Kuma a lokacin Baghdad ita ce hedikwatar duniya a lokacin. Har Turai marmari suke zo wannan ƙasar. Har mutane daga Sin, daga China so suke su zo ƙasar Baghdad a lokacin. Komai tujba ilaiha thamaratu kulli shay. Duk wani arzaqu kulli shay, duk wani alkhairi ƙasar Baghdad ake kawo. Duk abin da ka sani na abin mai tsada, su gwal, su diamond, su menene, su yaƙutu, su zubar jadu, sai an kawo shi. Duk wani tufafi alhariri mai tsada, spices kala-kala na duniya wanda babu su a wannan gurin, sai an kawo su. Da bayi kala-kala, da baƙaƙe, da jajaye, da yelo yelo, da brown brown, duk sai an kawo su, maza da mata. Gine-gine ba magana, aljannar duniya ce ƙasar Baghdad. In ga ji labarin yadda Baghdad ta haɗu. Kowane khalifa ya zo ba da gudunmawar da ya bayar. Riwaya ce tabaqat gida uku, da talakawa suna nan, amma su talakawan sun fi na shauran garuruwan ci gaba su ma, saboda a birni suke. Akwai tabaka mu'tadila, shine second class, wayayyu yan birni, ba sa rasa abin da su, da kuma masu kuɗi. Gidaje ne kala-kala za ka gansu an yi su na aljannatai da gonakai, an shushuka kayan daɗi kala-kala. Don kawai ka zo gidana a yanka dabba ba wani abu ne. Yanzu ka zo gidana ko ta tabara ba za a yanka ba. Allah kiyaye. Ta tabar ma muna ganin ta ne ko a sama ba ka ganin ta ne. Duk sun kama sun soye ta. To amma a irin wannan, wato a yanka maka raƙumi ba wani abu ne, a yanka maka rago ba wani abu. A ci abin da za a ci a bari. ‘Ya'yan itatuwa kala-kala, ni'ima a Baghdad. To haka garin ya tambatsa kuma da malamai na harshen Larabci, na fiqihu, na usul fiqh, malamai na hadisi. Ka karanta tarihin Baghdad Imam al-Khatib al-Baghdadi, ka ji tarihin yadda ya siffanta ƙasar Baghdad. Duk da cewa an kawo su a cikin labarai kala-kala irin su Alfu Laila wa Laila, zaka ji labaran ƙasar Baghdad. Amma da ake Baghdad. Shi yasa lokacin da aka yi yaƙin wannan Gulf, abin takeici, abin bakin ciki. America ta dinga bombarding na ƙasar Baghdad, abin babu daɗi. Aka dinga sace treasures, arziki na ƙasar Baghdad. Ka ce Baghdad, ƙasar Baghdad kuka ta yi ta zubar da hawaye saboda bomb da ake mata. Duk abubuwan tarihin musulunci da gangan suke bombarding ɗinsa. Dama abin da suke kiran daular musulunci mun yaƙe ta da wayo. Aka amfani da 'yan cikinmu ba mu gane ba. Shine abin da kai ce. Amfani da mutanenmu masu tufafi irin namu, masu harshe irin namu, amfani da su a cuce mu. Sai ban shekaru 20, 30 a gane a ce cutar mu aka yi. Suna gama da Baghdad, idan suka tafi Suriya, Damashq suke nema suke hari. Allah ya kare Damashq inda ba mata bannan da aka yi ba, amma an ta taɓa abubuwa. Abubuwa na ƙasar Syria, Suriya kenan, na alkhairai kala-kala, inda musulmai suka yaƙi, an faffasa. Masallatin nawa aka fasa masu tarihi. Well planned, well organized abubuwa ake mana plan, sai an duk inda taular musulunci ta ce la ilaha illallah sallam sai a ruguza. Ki tura sun shiga, sun nuna ba mu isa ba. Mun sai su ɗauka wai ana yaƙin ƴan tada zaune tsaye, ƴan terrorist ake yaƙi, kaza kaza kaza. Wai akwai ordinary Muslim, akwai normal Muslims. Amma wa'annan masu ra'ayin kaza su ake. Allah kawo da musulmi za su farfaɗo, su gane halin da ake mana, su haɗa kai. Kuma wannan haɗuwa ba za a haɗa akan wani abu sai akan la ilaha illallah. Dole sai wani tutar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah zai cika za ta haɗa musulman duniya. Allah ya ba mu wannan rana. Malaki ta tuwfiya rahimahullah bi Baghdad. Allah da kiransa a garin Baghdad santa 41 wa 200, a shekara ta 241. Wa masha fi janazatihi khalqun la yuhsaw. Wanda suka je jana'izarsa adadi ne wanda ba za ka yi ƙirga su ba saboda yawan su. Kuma haka Allah yake, Sai ga Allah ya jarabi malami da wani ibtila'i, sai Allah ya ɗaukaka kadarinsa, kamar da abin da ya shafi Malam Lawan Abubakar. Mihna ce, jarabawa ce Allah ya jarabe shi, amma ɗaukaka ce gare shi insha Allah. Har waƙa aka yi masa, wanda bai san shi ma ya san shi, sunansa ba inda bai je ba, da wajen makiyansa da wajen masoyansa. Haka Allah yake jarabawarsa. Yasa muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya sake tabbatar da shi akan gaskiya, ya sake tabbatar da shi akan gaskiya. Kada Allah ya sa ya zame ko ya kauce, kada Allah ya sa masa girman kai da fariya na kai inda wani bai kai ba. Allah ya bashi tawalu da kankan da kai da yaƙi da yan bid'a da yaƙi da masu shirka, tabbatar da tauhidi ingantacce. Kuma akwai da shi haka Allah yi. Ka san wani matarsa ce ta addabe shi, shi minarsa kenan, wani kuma ɗansa, wani makwabcinsa. To amma ba babban nasara wajen ibtila'i Allah ya jarrabe ka akan aqida, akan musulunci, inda za a ce ranka ko rayuwarka, ranka ko rayuwarka, in ma ka bari shikenan, ko kuma ka faɗa a kulle ko a kashe. To Allah tabbatar da zuciyarka akan gaskiya, wannan alkhairi ne mai girma, Allah ka ba mu irinsa. Malam ce usulu mazhabi, shi ma mazhabarsa Imam Ahmad bai zauna dan ya kafa mazhaba ba, yadda yanzu muna da mazhabarsa ta mai Hanabila ko Hanbaliya, bai zauna ya kafa ta ba, sai dai ɗalibansa ne suka kafa ta, aka ci gaba da tafiya akan wannan matsala. To wannan mazhaba ta sa akan mai ta dogara? Tace amma usulul mazhabihi fa hiya usulul a'imma. Shi ma dai irin Imam Shafi'i, abin da malamai da imamai suka dogara shi, shi ma akan sai dogara, alkitabu was sunnah wal ijma' wal qiyas, wannan abubuwa guda huɗu. Wa kana kathira al-akhdhi bis sunnati, ya kasance Imam Ahmad bin Hanbal mai yawan ɗauka ne daga sunna, mai yawan ɗaukan hadisi da aiki da shi. Hatta qaddamna anhu qawla, har sai da muka gabatar da faɗin sai ke cewa da'iful hadisi indi aula min ra'yi rijal. Haka yake faɗa Imam Ahmad, ya ce da'iful hadisi indi, ya ce hadisi mai rauni a wajena shi fi daraja, shi fi kima akan batun mutane ko maganar mazaje. Ga hadisi na Annabi sallallahu amma bai inganta ba, sai kai kawai wata fatawa, sai watsar da fatawa ka ɗauki hadisi wanda yake mai rauni. Wa kana kathir al-ittiba'i li ara'i sahaba, ya kasance mai yawan ɗaukar ra'ayin sahabbai ne radiyallahu anhum ajma'in. Hatta idza kana lis-sahabati ra'yan, har sai ya kasance sahabbai suna da, ko sahabi ɗaya yana da ra'ayi guda biyu a cikin matsala ɗaya, aw thalatha ko guda uku, kana lahu fiha ra'yan aw thalatha. Shi ma saboda bin ra'ayin sahabbai ne sai faɗi ra'ayi guda uku. Abdullahi dan Umar ya faɗi ra'ayi guda uku, shi ma sai faɗi ra'ayinsa guda uku, saboda bin ra'ayin sahabbai. Ko ina ta sha ci ne insha Allah. Wa min huna lam ya'udhu ba'd al-ulama'i min a'immat al-fuqaha. Saboda wannan yawan riƙonsa da hadisi da riƙo da fatawar sahabbai, wasu malamai suka sanya shi baya cikin malaman fuqaha, ba faqihi ba ne. Haka suke gani wasu. Tace kama fa'ala Ibn Abdul Barr fil itqa fi intiqa. Ibn Abdul Barr abin da ya ce wannan littafin bai ɗauke shi, lam ya'tabiru faqiha. Idan ya kawo maganar fuqaha baya kawo maganar sa. Wa Ibn Jarir at-Tabari, shi ma Ibn Jarir at-Tabari shi ma haka yake gani. Fi ikhtilaf al-fuqaha, a cikin littafin sa kamar sabanin fuqaha. Mala ce walaqi bi sababi zalika antan shadidan ko anatan shadidan. Shi Imam Ibn Jarir Tabari ya ce ya fuskanci wato tsama ko matsatsi ko tsanani ko aibantawa daga wajen Hanabila fi zamani, a zamanin, saboda bai sa malamin su daga cikin malaman fiqh ba. Daman za a yi haka mana. Ce walakin alhaqa, sai dai magana mafi gaskiya, annahu imamun mujtahid. Ya tabbas Imamu Ahmad bin Hanbal imam ne mujtahidi mai ijtihadi, faqihun mai ilimin fiqh, masanin fiqh. La shakka fi dhalika, babu shakka cikin wannan. Wa in kanat sibghatul hadithi alaihi aghlab, duk da cewa in ka kalle shi za ga yini da rini da siffantuwa da malaman hadisi da ilimin hadisi ya fi galaba a jikinsa gabaki ɗaya. Malam ya ce al-musnad martabatuhu ahadithu. Littafin da yi ya shahara shine kawai littafin Musnad Imam Ahmad. To wannan littafi me martabarsa? Kira minti 2. To na.
Za mu iya yin wani ba insha Allah. Sannan magana akan hadisansa, hadisai ne wani a cikin Musnad Imam Ahmad. Wani malamin cewa yi mawsu'a ce, yake cewa Musnad Imam Ahmad mawsu'atun encyclopedia ce, ba littafin da ya tattaro hadisai irinsa. Yace wa qad kana min akhladi athari al-imam, ya ce daga cikin abubuwan da Imam Ahmad ya bari wanda suka dawoma har yanzu, wa ajzaliha fa'idatan, wanda suka fi yawan fa'idoji, wa a'zamiha barakatan, suka fi albarka ala sunnati, a cikin sunna, kitabuhu, littafinsa al-Musnad, wanda Ahmad Shakir ya masa aiki, Imam Ahmad Shakir, alladhi awrada fihi nahwa 40 alfa hadithin, wanda ya kawo kwatankwacin hadisai 40,000, wanda za ga wasu malaman suna kawo hadisai 4,000, 6,000, sai Imam Malik 1,000 da yan kai, shi hadisai na kawo 40,000, kwatankwacin 40,000. Daga cikin wannan 40,000 nan, minha 10,000 mukarrara, akwai hadisai 10,000 wanda aka maimaita su. To sai ka cire 10,000 a cikin 40, shara dubu na shara 30,000. Yace wayannan 40,000 din da wanda aka karrara din aka maimaita su, ya ce min majmu'i, daga cikin in ka tattaro hadisan 700,000 hadith wa 50,000 kana yahfazuha, daga cikin hadisai 700,000 da kuma 50,000, hadisai 750,000 wanda ya haddace. A wutar wayar ce ka anni anzuru ila alf alf hadith. Wannan waya ta tabbata ga Imam Ahmad, ya ce ka anni anzuru, ya ce kai ka ce kamar ina ganin hadisan da na haddace sun kai alf alf hadith, dubu dubu nawa kenan? Miliyan kenan. Ana ce wa tariquhu fi ta'lifihi, tsarin da yabo wajen yin wannan littafi al-Musnad, annahu yajma hadith kulli sahabiyyin fi babin wahid, shine sai sanya hadisin kowane sahabi a babi ɗaya. Yace fa ma ruya an Abi Bakr, hadisan da aka zo sayyidina Abu Bakr radiyallahu anhu masalan, misali, yajma'uhu fi babin wahid, sai sun yaji su gabaki ɗaya a cikin babi ɗaya. Daga ikhtilafi mawdu'at al-ahadith, duk da cewa hadisan kowanne topics ɗinsa daban-daban, mawdu'ansa daban-daban, amma sai ya hada su wuri da hadisan sayyidina Abubakar sai kawo su wanda ya haddace, hadisan Sayyidina Umar ya kawo su, Uthman, Ali, haka ya fara da ashirin mubashirun bil janna, sannan ya shiga cikin sahabbai gaba ɗaya. Ya fara da muhajirun, ya fara da lansarawa. Wannan uslubi ne mai kyau, amma za ga hadisan kowanne topic ɗinsa daban-daban. Yace wa talafa ulama fi darajatil Musnad, malamai sun samu saɓani akan me darajar Musnad, za a sanya cikin kutubu sitta ko za a sanya a bashi guri wajen irin yadda aka samu wadda. Fa qala qaumun minhum Abu Musa al-Madini innahu kullu hujja. Ana magana akan matsayinsa, ya ingancin hadisansa. Shi wani bawan Allah ya ce kullu hujja, dukkaninsa hujja ce. Kuma lafazin hujja baya nufin cewa duk ya inganta, amma ce kulluhu gabaki ɗansa hujja ce. Wa ma fihi illa sahih, bace babu komai a ciki sai ingantacce. Akhdan min qawl al-imami fi musnadi, ya ce ya ɗauki wannan daga cikin maganar shi kansa Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa makhtalaftum fihi, ya ce abin da kuka samu saɓani a cikin sa, a cikin littafin sa kenan, min hadithu sallam, daga hadisin Ma'aikata sallam, farji'u ilayhi, to kuma zuwa ga wannan littafi. Bayan wajadtumu, in kuka same shi, wa illa falaysa bi hujja, in ba ku same shi ba, falaysa bi hujja, ba hujja ba. Ba faɗi wannan shi kansa Imam Ahmad bin Hanbal, ya ce in kun samu saɓani ku koma zuwa ga Asma'i sallam na wannan littafi, farji'u ilayhi, fa in wajadtumuhu, in kuka same shi hujja ne. To idan ba ku same shi ba, ku sani wannan hadisin da kuke neman sa ba ku samu ba a cikin littafi na, to ba hujja ba. Fa qala qaumun, wani suka ce inna fi sahihi wad da'ifi, inna fi sahihi wad da'if wal mawdu', suka ce a cikin littafin sa akwai as-sahih, fihi as-sahih wad da'if wal mawdu', gida uku. Akwai ingantacce sahihi, akwai da'ifi mai rauni, akwai mawdu', akwai na ƙarya. وممن ذهب إلى ذلك ابن الجوزي فقد ذكر في موضوعاته 29 حديثا. Cikin wanda suka tafi tafiya a bisa wannan ra'ayi cewa Musnad Imam Ahmad ya ƙunshi da sai guda uku, gida uku daban-daban, akwai Imam Ibn Jauzi ya littafi sunsa al-Mawdu'at na Ibn Jauzi, sai fitar da hadisai guda 29 a cikin Musnad Imam Ahmad, ya ce wannan hadisai ne mawdu'ai.
Wa hakama alaiha bil wat'i, ya musu hukunci cewa mawdu'i ne. Wa zada alaiha al-hafiz al-iraqi tis'ata ahadith hakama alaiha bil wat'i aidan. Hafiz al-iraqi shi ma da ya zo sai ya ɗauko wani ƙarin hadisan, ba wannan 29 ba na Imam Ibn al-Jawzi, shi ma ya kawo nasa guda tara. Kaga 29 ga tara nawa kenan? 38. Wa radda ala man qala inna Ahmad sharata as-sahiha fi musnadi. Sannan ya ba da amsa ga mutumin da yake cewa Imam Ahmad ya shar'anta duk hadisin da gani a littafi na Musnad ingantacce ne. Yace Imam Ahmad bai wannan ba. Wa bayyana anna al-murada min qawl al-imam as-sabiq, ya ce ya fassara abin da Imam Ahmad yake nufi a cikin maganar da ya faɗa, makhtalaftum fihi min hadith sallam farji'u ilayhi. Wanda kuka samu saɓani a san ma sallam, ku koma zuwa ga littafi na, fa in wajadtum, in ku same shi hujja ne, wa illa, in ku same shi, fa laysa bi hujja, ba hujja ba ne. Yace abin da ke nufi da wannan, ai inna ma laysa fihi fa laysa bi hujja, ce wanda baya cikin littafi na ba hujja ba ne. La anna kullama fi hujja, bai ce duk abin da ke littafi na hujja ba ne, sai dai abin da baya cikin littafi na ba hujja ba ne. Shi ma wannan a bisa ilimin da ya sani kenan. Lokaci yayi ko za mu tsaya? Tayyib, za mu tsaya nan, za mu ƙarashe wannan batu insha Allah game da matsayin littafin Imam Ahmad bin Hanbal, sannan mu ƙarashe sati mai zuwa mu shiga Imam Al-Bukhari, inda lokacin mu shiga har Muslim insha Allah. Zan tsaya nan, inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai a yi.